Suna neman malam ya ɗan ƙara bayani da jan hankali akan ganin girman masu ilimi da iyaye ko ba su suka haifi mutum ba, domin abin da shi mai rubutun ya fahimta cewa a halin da ake ciki yanzu samari ba su cika jin magana na gaba ba idan ba su suka haife su. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai shi zamanin namu tambarinsa huɗu ne. Wannan zamanin yana da tambari mai lahani guda huɗu. Da farko shine adamul ihtiram, rashin ganin girma. Kuma rashin girma ya faro daga kan Allah, shine ba a ganin girmansa. Sannan duk abin da ya shar'anta. Da wanda duk suke da shekaru irin nawa sun sani, idan mutum ya je Maka in ya dawo, in a wani gari ne taransa akan tafi kamar mil 30 a dawaki da jakuna. A nan za a haɗu da shi ana zikiri ana salati sai an kawo shi gida. Kafin mutum ya dawo an fente gidan, jikin bango an samu dardumai duk an kafe su, a sa shimfiɗa, sai kakon 40 ana zuwa gaishe kankada daga Maka. Da a garin nan haka ake. A kawo kwatanniya a cika ta da ruwan Zamzam, kowa zo ana ɗiba a ludayi ana bashi. Me ya jawo ganin girman Allah? Yanzu kuwa ka je Maka ba ina ruwan wani da kai, kawai ba da ganin girman abin ai. Har lalace. Kowa so yake ya je Madina ya ga kore ƙubba da idansa ya tsere sa'a. Yanzu ku ce aka yi kar ma a je Madinan, wai ba sai an je ba. An raina sha'anin Annabi alaihi annabi shi da kansa a yi masa haka, kuma wai sunan karatu ake yi. Wannan shine mugun tambari na wannan zamanin, rashin ganin girma. Da ko rigima ake da mutum da mace, aka ce mata aure ce, to kowa zai risana. Yanzu kuwa matar auren za a je a gidan auren za a yi mata fyaɗe. Ina sanin ƙimar wannan igiyar ta aure? Ina? To shine lahanin wannan zamanin, ƙarancin ganin girma daga kan Allah da manzo Allah sallama da musulunci duk ba su da kima. Sannan shugabanni, iyaye, manya, duka ‘ya'yan musulmi sun zama kamar kannuka. Ka san kare idan mutum ya taho ba riga a jikinsa tsirara ya kai masa wauta, in mutum ya zo da alkyaba da kandiri haka zai masa. Haka ‘ya'yan musulmi suka dawo yau. To lahaninmu kenan na ɗaya. Lahani na biyu, rashin jajircewa. Kowa ya zama cima zaune, so yake yi kuɗi dare ɗaya ta hanyar ha'inci. In sana'a aka bashi ba zai ba, sai lalata ta, ya ƙi yin tsamin da ake so. Shi ma mun shiga wannan. Hatta abinci, yanzu sa kuka gida can yin abinci ya fara yawa, saboda koya wa yara mata da ake abinci a gida yanzu duk an daina. Ita uwar ta sa ƙiwa sai ta ke kuma yarsa ta ɗaga sai ta je je kiki. Ba a koya mata inda ake zuba kaza ba, ga lokacin da za a zuba kaza, ga yadda za a zuba kaza, yawansa duk ba ta iya ba. Ita za ta dinga gurmutsawa, ta dinga gurmutsawa, ta har haɗa. In dai aka tashi aga ruwan miya shikenan, ka sa ka kasa haɗiya, ka ci cikin ka itsinki. Da miyar ta yi rabin awa za ga tana fushi tana daddarewa. To uwarta bata koya mata wadda ƙiuya. Amma da muna yaran za mu tafi makaranta allo ta la'asar, tun azahar mata suke ɗora girki. Lokacin za su sauke ladan ya kiran sallar magariba. Sun san aikinsu ne, sun an inganta shi. Shi sa lokacin in an yi azazzabi ba a ƙarin ruwa, saboda abinci mutane suke ci mai lafiya. Ba a san wannan ba. Wani mutum ya taso gan shi lakwakwab lakwakwab ɗin nan duk ya farara ce, duk da babu. Saboda abinci ake ci sosai. To ƙiuya ta shiga, rashin ba jajircewa a komai. Ba jajircewa a komai. Tafiya a ƙasa, shi yasa da yawa na ga a daidaita sahu, na ga matasa firɗa firɗa, na ce amma kun ji kunya. Ai mata ya kamata ku horo wannan, kun zo kun ishire kun tsare babura, mata suna neman inda za su hau. Ina matashi zai wannan?
Jajircewa babu, shi ba ta shiga. Da daga nan sai mu hau keke mu tafi Gezawa, a keke za mu dawo. Kafin la'asar, kafin magariba mun dawo wurin. Kuma duk wani mutumin ƙauye da yake da tsura bai isa ya tsere mana ba muna yara. Amma yanzu an shiga sakwalkwalcewa. To lahani na biyu kenan. Lahani na uku shine bakin ganga. Samun bakin tambari yanzu da wahala. Ka zama mutum kuna magana kaifi ɗaya, a'a. Kuna magana abin da yake faɗa maka a baki zuciyarsa daban. In kuka shirya abin aminci sai ya ha'ince ka. Wannan shine lahani na uku na wannan zamanin. Lahani na biyar, na huɗu shine ɓanna da a guri ɗaya take a kafe sai wanda ya ji. Yanzu ko yawo ake da ita ko'ina ana shigarwa. Wayoyi turawa ake, wuraren ɓannar yin su ake, ta yin dokoki ake. Duniya ta shirya dokoki miyagu a ce a kai wa majalisun kowace ƙasa sai sun zartar da wannan wanda zai lalata al'umma. Haka ake. Nan sun taɓa kawo Child Right Act. Dokar ta fi shafi 1000. A cikinta akwai inda ake cewa ɗa yana da ikon da zai ce da ubansa ba na son ka. Ya ce da gwamnati da can uba ni ba ubana ba ne, na daina yin uban da shi, kuma gwamnatin ta yi ta yi masa. Duk haka suka rubuta. Wannan aka yi. Ni na shugabanci rubutun wannan da za a yi gyara. Ni ne ciyarin ɗin kwamitin a Kaduna. Muka zauna tun 8 na safe sai mun kai 1 dare. Sai da na bi duk na zabge wannan littafin na da shi shafi 300. Sauran jihohi duk sun karɓe shi. Da na duba shi na ce ba fa mai jajircewa da zauna ya duba littafin nan. Kowa da ya karɓa haka ya sai ce mun yarda da shi. Mu ko sai da muka bi shi tun daga A har zuwa Z, sai da muka karanta shi tas. Muka bi shi lungu da lungu da duk wani turanci da yake cikinsa, da sa gatari duk na zabge su. Muka bar shafi 300 kawai. To babu jajircewa, ɓanna haka ake yaɗa ta. Haka ake yaɗa ta. A shigo da wannan, a shigo da wannan. Bara shekaru kamar 4 da suka wuce, so 3 da suka wuce, shi ma haka a taudo da rigima. Cewa babu wani bambanci, duk mutumin da a gidansa ya ma bambanta 'yarsa mace da namiji sai a hukunta shi. Ko wajen zama, ko wajen mu'amala, wai ba za ka bambanta ba. Ba ma inda za a ce wannan shine miji wannan mace ne, sai dai ku bar shi haka. Ko a masallaci kuka yi sahu mata suka koma baya kun yi laifi sai a hukunta ku. Sai dai ku gwamutsa da sahun liman da na waye duk da maza da mata. Haka wasu suka kawo daga ƙasashe a kai wa majalisa a zo a yi. Kuma aka samu mutanenmu suka zama 'yan bani na iya suka dinga hura wuta aka tafi. Sai da muka tashi tsaye aka yi sa'a kiristocin Najeriya su ma suka ce ba su yadda ba. Su suka fara zuwa majalisa suka yi gangan ba su yadda, muka sake tura aka je sai da aka soke wannan maganar gado. Su turawa dama mace ba ta gado a cikin su, muce musulmi ka mana ka wani zancen gado ka lalata ma mace yanci. To haka zamanin nan wannan su ne lahani guda 4. To dole da zuwa makaranta shine mutum zai gane illar rashin ganin girma. Sai mun ga girman Allah, mun ga girman manzon Allah, sai mun ga girman musulunci, to sannan za mu ga girman iyaye, za mu ga girman shugabanni, za mu ga girman na gaba. Kuma wannan yake jawo a yi tsawon rai. Muddar za ka girmama na gaba da kai, to Allah zai maka tsawon rai. Domin Annabi alaihi salam ce kai ma Allah zai baka wani zai girmama ka. Ma'anar wannan za ka yi shekarun da kai ma na ƙarƙashin ka za su girmama ka. Amma muddar mutum ba ganin girman na gaba, to ba abin da zai sa Allah ya dinga ɗauke ran matasa ba tare sun girma ba. Wannan shine. Sai mun yi hattara mun tashi tsaye, Allah sai raba mu da wannan. Wannan abin da zan ce kenan a ciki, Allah ya kiyaye mu. Wannan ƙalubale ne fa duk a gabanmu na gyara wa'annan abubuwan sosai. Da in aka yi saukar Ƙur'ani ya ake yi? Munna kowa ƙoƙari ke shafa kan wanda ya sauka. Idan aka ce an yanka rago kowane gida, Ƙoƙari yake a samu tsoka. Ko tsoka za ga tana da wani ɗan zare harza-harza, ko da ƙwaya uku za a jefa a tukunyar miya ko ta mutum 100 ce, in dai ta shiga ciki kowa munna yake cewa za a saka abin da ya shafi Ƙur'ani a ciki shiga jikin mutum. Da haka ake ganin girma. Amma yanzu me wa ya ɗauki wannan da wani muhimmanci? Ƙur'anin ma an ce mata su dinga ɗauka suna al'ada, yaro ya ɗauki Ƙur'ani ba shi da tsarki, ina magana kuma? Babu. Duk sai an dawo an koma an koyi ladubba na shari'a, ladubban zama da na gaba, ladubban koyon karatu, ladubban kaza. Dama in malami ya karatu ya kuskure, almajirinsa ba zai zo ya kalubalance shi, malam kai kuskure guri kaza, ba a yi. Sai dai ya duba shafin littafin ya saka alama. Sai ga wata malam wannan littafin nake son da Allah a sake duba mun dan ina son a yi mun ƙarin bayani. In malamin ya zo ya karanta kanta sai ya gane abin da ya faɗa wa ɗaliban ba daidai ba ne, sai ya gyara. Amma ɗaliban ba zai fito ya ƙalubalance shi ba. Da haka ake a makarantu. Haka ake. To Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.